قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
نعم. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو لهدي منا شاء ga watan Ramadan na shekarar hijira 1444 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine ya daidai da 2 ga watan April miladiya tana da shekara 2023. Kamar yadda aka sani, a jiya a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin wannan sura mai albarka, suratu Hudin alaihi salam. To a jiya, darasinmu na jiya, mun tattauna akan yanda halakar da mutanen Lutu ya kasance, da kuma yanda Allah Ubangiji ya nuna mana a ƙarshensu, da kuma yadda ya tseratar da mutanen da shi annabi Lutu da shi da jama'ansa. To idan mun fahimta a nan, za mu ga an kawo mana kisoshin annabawa wasu bayan wasu, kamar yadda Allah ya faɗa, summa arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu fa'atba'na ba'dahum ba'dha waja'alnahum ahadith fabu'dan liqaumin la yu'minun. Wannan Allah ya bibiye su wasu bayan wasu, su annabawan wasu sun zo bayan wasu, kuma haka duk lokacin da aka zo ƙaryatawa za a yi, in an ƙaryata kuma abin da zai yi halakarwa zai yi. To amma a nan akwai wani darasi wanda ya kamata mu ɗauka, kamar wannan darasi guda biyu, ɗaya na kissan Nuhu alaihi salam da kuma na kissan Lutu alaihi salam, shine matan waɗannan mutane guda biyu, imra'atu Lutin, imra'atu Nuhin, imra'atu Nuhin, imra'atu Lut. Waɗannan matansu guda biyu yadda suka samu, da kuma ɗan annabi Nuhu a bisa ga ƙaulin da ya tafi akan cewa ɗansa ne ɗin. To waɗannan yana nuna mana cewa akwai abubuwa da yawa wanda za a iya yi a zamantakewa, ka ga mutum da mutum suna zaune tare, amma kuma makoma ta zama ba ɗaya ba. Tunda wannan matansu ne, kamar bisa ga yadda wani ƙauli yake magana a kai cewa matar ita kadai ce, ta Nuhu ɗin ma ita kadai ce, haka ita kam ta Ludu ba a ma ce yana da wata matar ba, amma ta shi kansa Nuhu ɗin bisa ga nassin Alkur'ani ya ce imra'atu Nuhin, saboda haka a ruwaya mafi inganci ita kadai ce matar tasa. Saboda haka da ta halaka shikenan bai tafi tare da wata ba, sai dai waɗannan 'ya'yan da ya haifa tare da ita, su kuma aka samu ɗaya daga cikinsu wanda shi kuma shine ya zama ya fanɗare, idan har an yadda akan ɗan nasa ne.
Idan ba a yarda akan ɗansa ba ne, to sai a ce to yana da wata matar wacce ita ce ta haifi waɗancan 'ya'ya ukun musulman, ita kuma wannan ɗaya matar ta zo da wannan ɗaya ɗan agolanci gidansa, to shi yasa shi kuma bai yi imani ba, haka kuma ya halaka. Amma kaga matan nan ta Lutu, Allah Ubangiji ya nuna mana ita ma tana daga cikin waɗanda aka halakar a haka. To kenan zama da mutumin kirki, idan mutum bai yi aikin kirki ba, to yana iya zama matsala a gare shi. Dan da zai iya yin amfani a wajensa, to da ya yi amfani ga waɗannan matan waɗannan annabawa, da ya yi amfani ga wannan ɗa na Annabi Nuhu alaihi salam. Haka kuma yin aikin kirki, ko da mutumin banza ne, shi kuma wannan aikin yana iya zama aiki wanda Allah zai karɓa, yana iya amfanar mutum. Saboda matar Fir'auna, shi ma Allah subhanahu wataala yayi magana ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Kaga Allah ya faɗi cewa gashi ita tana cikin gidan Fir'auna, amma Allah subhanahu wataala har ma cikin addu'a da take magana tana cewa Allah ka gina mun gida a cikin aljanna, ka tsayaratar da ni daga Fir'auna da mutanensa. Kenan Allah ya buga wa waɗanda suka yi imani misali da matar Fir'auna. To kaga a nan wannan kissoshin baki dai suna yi mana togaciya ne akan lalle lalle mutum ya tashi ya gyaru ya zama na Allah, ko ma daga ina ya samu kansa. In ya fito daga gidan kirki shikenan, in bai fito daga gidan kirki ba kuma to kaga wannan abun sai ya zama masa alkhairi. To wannan kenan. Sannan mun gani jiya yadda Allah Ubangiji ya nuna mana yadda ya halakar da mutanen Lutu alaihi salam, bayan an kifar da wannan alƙarya tasu, sauran alƙaryun an bi su an jajjefe, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Ita alƙaryar bata kasance tana nesa da azzalimai ba. Wato a nan wajen an yi magana an ce alƙaryar koko su al'ummar annabi a Lutu da aka halakar, to ba su zama sun yi nisa da azzalimai ba. Koko garinsu da aka halakar alƙaryarsu bai zama ya yi nisa da azzalimai ba. Koko wannan kalar na azabar da aka yi musu to ba ta yi ba. Koko aka ce ma a ita kanta wannan tsakuwar da Allah ya jefa ta taɓo da dutse ɗin, wai aka ce dutse ne ake ɗauka sai a ɗauki taɓo kuma a lulluɓe shi da shi sai a gasa shi, saboda in wannan abun ma zai ɓalle to akwai dutsen a ciki. To shi ma wannan tsakuwar ita alhijara ɗin ita ce damirin hiya yake nuni zuwa gare ta. Wannan tsakuwar bata zama ta yi nisa ga dukkanin waɗansu waɗanda suka zama azzalimai ba. Ko kuwa wannan alƙaryar bata yi nisa da mutanen Makka ba, su ne azzalimi da aka faɗa a nan, shi ma duk an fasara shi da haka. To bata zama ta yi nisa a gare su ba. Don haka abinda wannan yake nufi, abinda aka yi wa mutanen Ludu bai gagari a yi wa kowa shi wannan ba, domin Allah Ubangiji shine yake iya yi, kuma shi yayi, kuma magana ta ƙare shi kenan. Saboda haka mutanen Lutu alaihi salam Allah ya halakar da su a cikin wannan lokutan da aka yi ciki. Kuma yau a Lahadi, dama yau ne cikatan ƙarashen kwanakin halakar Samudawa su ma, saboda sun soke taguwa ranar Laraba, sun yi rabo a Alhamis, sun ga alama ta farko, Juma'a sun ga alama ta biyu, Asabar sun ga alama ta uku, ranar Lahadi to ranar aka halakar da su daga wannan abin da aka yi. Saboda haka kenan dai in dai za su yi, za su ki, to shi kuma ba zai fasa ba. Inna Allah la yamallu hatta tamallu, Allah ba zai kosa ba har sai kun kosa. To wannan kisan Lutu ta kwanta kuma a nan wajen. Yanzu za mu shiga ta Shu'aibu alaihi salam. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
Tare da takdirin wannan arsalna din dai. Wa arsalna ila Madiyana, mun aika zuwa ga Madiyana, akhahum, dan uwansu, Shu'aiba, Annabi Shu'aibu. Wato su ma Madiyana mun aika musu dan uwansu Shu'aibu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Abinda ya faɗa ya ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Ubangiji wanda ba shi ba. Wala tanqusul mikyala wal mizan, wala tanqusul mikyala, kuma kar ku zama kun auna, kun tauye almikyala, ma'auni irin wannan wanda yake na sikeli, wal mizana, da kuma ma'auni na mudu. Wato ma'auni na mudu da ma'aunin sikeli, kar ku ce za ku tauye su waɗannan abubuwan. Su kuma daga cikin irin abin da suka shahara da shi kenan. Inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku akan alkhairi kuke ai, saboda ba kwa cikin kuncin da har zai sa ku tauye ma'auni ko ku tauye mudu ba. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ko kuma ni ina jiya muku tsoron wata azaba ta wani wuni wanda ta zama muhitin, mai kewayewa ce, ko shi wannan wunin mai kewayewa ne. Wani kauli an ce wannan azabar da yake musu magana akai azabar lahira ce, saboda ranar lahira rannan ne azaba za ta kewaye kowa sai wanda Allah Ubangiji ya keɓantar, ko kuma sai wanda Allah ya ceta, ko kuma ya tsame shi, amma azabar za ta game kowa da kowa. Saboda haka a nan mutanen Shu'aibu an aiko su zuwa ga Madiyana. Madiyana an ce sunan garinsu kenan, ƙabilar ainihinsu ƙabila ne wacce daga tsatsan Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Saboda cikin 'ya'yan Ibrahim an ce akwai mai suna Madiyasa, ake ambatanta da wannan suna, ko kuma daga zuriyarsa ne suka kafa wani gari mai suna Madiyana, sai garin ya zama ana kiransa da suna Madiyana. Don haka sai muka aiko Shu'aibu zuwa ga wannan garin mai suna Madiyana. Ko a'a, Madiyana kabila ce wacce ta fito daga tsatsan Madiyan dan Annabi Ibrahim, sai muka aiko Shu'aibu zuwa ga wannan kabilar mai suna Madiyana, amma ɗan cikinsu ne, ɗan uwansu ne, ɗan garinsu ne. Saboda shi Allah subhanahu wataala yana aiko annabi ne dama daga cikin mutanen garin don su san shi kuma su san yadda za su san daga inda yake. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Muna ba ma aiko manzo sai da harshe da yaren mutanensa don ya musu bayanin komai filla filla su sani. Idan aka aiko annabi misali, sai aka aiko annabi a takdiri, sai aka aiko annabi Balarabe, amma sai aka aiko shi cikin Yarbawa ko kuma aka aiko cikin Inyamurai, Ibo. To yanzu farkon abin da zai fara yi tukuna ya koyi yarensu, sannan tukuna ya iya magana da su, don zai kira su ne zuwa ga Allah. Yadda yake cewa Allahu, ba su san menene wannan ma'anar Allahun ba, sai ya mai da shi zuwa ga yaren da za su fahimci me ma ake nufi da Allahu. Saboda haka babu yadda za a samu a wannan mene communication gap a tsakanin mai isarwa da saƙo da masu karɓar saƙo, kuma sannan a ce ba za a samu matsala ba. Saboda haka to dole sai an cire wannan matsalar tukuna. Shi yasa sai ake aikowa ɗan garin wanda zai iya yin magana da su, kuma sannan akan aiko wanda ba baƙo ba don ya zama ba za su soke shi da gidansu ba. Eh, baƙo ne fa, mutumin gari kaza ne, amma ɗan garin ne, ga gidansu nan, ga zuriyarsu nan, ga mutanensu nan, ga 'yan uwansa nan, ga danginsa nan, ga mutanensa nan. To nan wajen ba za a soke shi da haka ba. To Allah ya aiko Annabi Shu'aibu zuwa ga 'yan uwansa Madiyana, mutanen garin Madiyana, koko kabilan nan mai suna Madiyana, da an fasara shi da shi. Qala, da ya zo shi ma abin da ya faɗa cewa ya qaumi ibudullah, ku bauta wa Allah ya ku mutane na, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Ubangiji in ba shi ba. Kaga tun daga farkon surar nan a cikin kisan annabawa maganan da muke ta yi kenan, maganan nan da muke cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Addini za ku tsayar, ku miƙe, kar ku raba a cikin sa. Kowane da sunan Allah kawai yake zuwa, da kadaita Allah.
Babu wani abu in ba wannan ba. To sai na biyu ya kira su zuwa ga wata ɗabi'a da suke yi mummuna. Duk cikin waɗannan mutanen zaka ga kowane akwai wata ɗabi'a mummuna. Wata ana fahimtar ɗabi'ar ne daga maganganun da suke faɗa. Wasu za su fito a nuna suna bautar gumaka, wasu kuma suna aikata wani aiki ne na alfasha kamar mutanen Lutu na jiya. Su kuma waɗannan cikin abin da suke yi, su kuma tauye ma'auni suke yi, tauye ma'auni da nau'i nau'insa, na sikeli da na mudu ko na tiya, duk za kowane za su yi. In na sikeli ne sun san yadda za su yi su ɗame shi don ya zama ya nuna kaɗan ga mai biya. In su za su saya kuma sun san yadda za su yi shi ma su sake shi don ya yi zarau-zarau haka, shi kuma su kwasa da yawa. Shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wannan din tiya din daga ciki ta yau tudu a daga ta tsoro ruwa a kai. Yanzu hatta masu sai da dankali yanzu abin da suke yi, akwai waɗanda sai ɗan wannan kwandon sai a cusa masa buhu a ƙarƙashi, sai a ɗora dankalin ya tsoro ruwa. Dama kuma shi dankali wai in ka gan shi manyan ne masu kyan ne a sama, shi ake cewa wai kishin dankali ko? Manyan ne a sama, ƙananan suna ƙarƙashi. Duk wannan cogen ba damu da wannan ba, sai a sauri a juye masa ya hanko tsoro ruwansa, ba shine ainihin abin da ya faru a wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya kasuwa, yana shiga kasuwa yana zagayawa, sai zo ya ga tarin wani abinci haka, sai ya sa hannunsa ciki yana zirawa, sai ya ji jika. Ya ce a'a, wannan jikar kuke ba kwa jin tsoron Allah ne? Ce to man gashana falaysa minna, falaysa minna, wanda diya mana algush baya tare da mu. Saboda haka wannan algush din har yanzu yana nan. To kuma wannan abun, wannan ayar tana nan tana jan gezarta ba iya kawai a wajen masu sana'ar awu ba, hadda duk wanda yake da wani abu wanda ya zamanto an amintu da shi akan wannan abun in yayi coge akai. Saboda haka ta hada ma'aikata waɗanda ba sa zuwa ofis akan lokaci duk za su shiga cikin wannan abu. Ka gani? Masu allura su yi coge a wajen yin allura, duk wani wanda za a amintu da shi akan wani abu yayi sama da faɗi a cikin wannan abun zai shiga cikin wannan abun. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye ma'auni skeli, kar ku tauye mudu. Inni arakum bi khairin, domin ni ina ganin ku kuna cikin alkhairi, kuna cikin walwala, kuna cikin wadata. Me zai sa ku riƙa yin wannan abun? Ko da kuna cikin kunci bai kamata ku yi ba, balantana kuna cikin walwala. Ko kuwa inni arakum bi khairin, ni ina ganin ku da alkhairi domin na gan ku kamar mutane ne nutsatsu, in an muku wa'azi watakila kun ji. Wa inni akhafu alaikum, ina jiya muku azaba ta yaumin wani wuni muhidin wanda yake kewayewa. An ce wannan azaba ta yaumin muhit ɗin nan, akwai masu tafsiri da suka ce tsadar kayayyaki ita ake nufi, tsadar kayayyaki. Kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana musamman a shahararren hadisi na Abdullah bin Abbas wanda Tabarani yake riwaya daga wajensa a Ausat nasa, duk da akwai irin kalar wannan riwayar ta Ibn Majah wacce yayi daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin riwayar Abdullah bin Abbas din yana cewa khamsun bi khamsin, abu biyar suna faruwa da abu biyar. Ma naqada qaumun al-ahda illa sallata Allahu alaihim aduwahum. Ba yanda za a yi mutane su warware alkawari, alkawarin Allah su warware shi, sai Allah ya sallada musu makiyansu. Wa ma zaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut. Alfasha ba za ta taba faruwa ta yadu a tsakaninsu ba, face sai Allah Ubangiji ya sai Allah ya sa mutuwa ta yadu a cikinsu. Inda za su yi alfasha to ko mutuwa za ta yi yawa a ciki. Wannan yana daga cikin abin da ke akwai a ciki. To a ciki sai ce wala taffaful mikyala illa fasha fihimul faqr. Ba yanda za a yi su tauye ma'auni face sai kuma a talauci ya yawaita a tsakaninsu.
Sai kaga ana ta samun talauci, magana ta sa abu ya warware haka. Wala mana'u zakata illa muni'a anhumul qatr wa ukhidhu bis sinin. Ba za su taba hana zakka ba, kuma a jarabe su da shekaru na fari, ai ta samun yunwa kenan a ciki haka. To kaga kenan a cikin wannan hadda idan Allah ya ce ya sallada wa mutane waɗanda za su zama makiya a wajensu, suka ci gaba da yin abubuwa waɗanda makiyansu ne kuma suke da iko a kansu kuma ba yanda za su yi da su, kaga hakan yana haifuwa ne sakamakon a warware alkawarin Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyar din shine inda yake cewa wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu illa muniya alaihim sama aw illa hubisa anhum al-matar wa ukhidhu bis sinin. Di yana nan dai ma'anan sa ba hadisin da muke ɗauka au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ma'anan da muke ɗauka ita ce ta maganan wala taffaful mikyala, ba za su taba au tauye mudu ba, to sai talauci ya faru a gare su. Saboda haka waɗannan tsadar kayayyaki da take faruwa da abubuwan da ke faruwa, kafin mu ji mun yi muna kaiwa kuka ko mu koka da waɗansu, mu fara kallon ya mu ya mu tukunna mu ga karan kanmu, meye muke yi wanda mun san bashi da kyau amma muna yi. Shine abin da ya kamata a yi a ciki. Yanzu wannan tawaye ma'aunin har yanzu ba a yi ne? Ana yi, ana yi. Kuma kaga gashi kuma ayar har yanzu tana nan. Kuma babu mutumin da zai ce yana tauye ma'auni amma ya ce ai ni ina yi dan haka Allah ya ce a yi, ko kuwa haka sahabban annabi suka yi, ko a manzon Allah ai ya ce a hadisi kaza a riƙa tauye ma'auni. Akwai? Babu. To kaga kenan a nan wajen sai aka ce azaba yawmin muhitin ɗin nan, azaba ta wata wuni muhitin mai kewayewa. Aka ce wannan azabar wuni mai kewayewa din shine na tsadar kayayyaki a nan duniya, kuma da kuma azaba mai raɗaɗi a lahira. Saboda haka tun a nan duniya za a fara gasuwa, sannan a wuce kuma lahira. To Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qisti wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, awful mikyala, ku cika ma'aunai, wal mizana da ma'auni dai har wa yau, that is na da sikeli da kuma na mudu din ko da na tiya tiya, bil qisti da adalci, wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa tauye wa mutane abubuwansu, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, haka nan kar ku yi ta'adi a ban kasa alhalin kuna masu yin ta'adi. Ta'thaw, kar ku yi ta'adi, mufsidina alhalin kuna masu yin ta'adi din. Abinda Allah yake so a nan wajen ya gaya musu cewa kar su yi ta'adi a irin wannan. Mutanen Shu'aibu cikin irin abin da suke yi, wanda malamai sun yi magana a wajen tafsirin wannan ayar, suka ce na farko ga kin Allah, na biyu ga ƙaryata Shu'aibu, domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana me kazzaba ashabu laikatal mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية رحيم. A wannan ayoyi Allah ya ce sun ƙaryata annabin Allah mai suna Shu'aibu. Su ashabul aika din su ne ashabul aika. Waɗannan a cikin waɗannan mutanen su ne, dan Allah ya ga mana a Hijir ma ya ce walaƙad kazzaba ashabul aikatil mursalin. Su ma ashabul aika sun ƙaryata manzanni. Yanzu ma kuma gashi Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce kazzaba ashabul aikatal mursalin, sun ƙaryata manzanni. Iz qala lahum Shu'aibu, lokacin da Shu'aibu ya faɗa a nan wajen, In an ce musu ashabul aika sai a ki cewa akhahum, in an ce Madiyana sai a ce shi kuma akhahum. Shi yasa waɗanda suka ce kabilar ce suka fi rinjaye a nan wajen, cewa ba garin ba ne, kabilar ce Madiyan ɗin shi, amma ɗan uwansu Shu'aibu. Saboda haka da ya tashi ya kira kabilar baki ɗaya, sannan kuma aka aike shi zuwa ga ashabul aika, wa Samud wa qaumu Lutin wa ashabul aika. To haka yake. To wannan ashabul aikati ɗin nan sun karyata manzannin Allah. Shu'aibu ya ce musu, ba za ku ji tsoron Allah ba ne? Ni manzo ne gare ku amintacce, ku ji tsoron Allah ku bi ni, ba na tambayan kula da wa ma salukum alaihi min ajr, ko in ajriya illa ala rabbil alamin, ko fattaqul awful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ku cika ma'auni, kar ku zama daga cikin masu tauyewa. Wazinu bil qistasil mustaqim, ku yi awu irin na mudu shi kuma da ma'auni wanda ya zama cikakke miƙaƙƙe, wanda babu matsala, babu tullo shi, babu mokaɗe shi, babu matse shi, babu wani abu wanda zai ƙara masa ko ya rage masa wani abu. An ce tiyar ma har kashi biyu suke da ita. Idan ka kawo za ka saya, akwai tiyar da za su saka wacce ta buɗe ta yi faɗi, da ita za a yi sai a cika. Idan za su sayar maka kuma akwai wata tiyar wanda kai ba za ka iya ganewa ba daga nan wajen, amma su sun san biyu ce. Koko za ka ɗauka cewa an tanade su guda biyu ne kawai, afuwan, wato haka kawai aka tanade su don su ƙara yawa, yayin da su sun san wacce in an zo sayarwa mai sayarwa ga wacce ake amfani da ita, an zo saya daga mai sayarwa shi kuma ga wacce ake amfani da ita. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillata al-awwalin. Ku ji tsoron wanda ya halicce ku, ya halicci jama'ar farko na farko a tare da ku. Qalu inna ma anta minal musahharin. Suka ce ai kai kana daga cikin wanda aka yi wa sihiri ne. Kaji cikin maganganun da suka faɗa. Waɗannan abubuwan da za ku ga su ne aka tattara fa za a halakar da su da shi din. Dan wannan kar ku manta da su, su ma sun faɗe su ne. Wa ma anta, kuma kai meye ne kam illa basharun misluna. Kaji wannan tsohon hijabin nan nasu tun zamanin Annabi Nuhu. Ai kai ba wani ba ne, ai kawai mutum ne kamar mu. Sai na biyu, wa inna zunnuka lamin alkazibina, ko muna zaton ka kana daga cikin makareta. Ai dama ai su ma bal nazunnukum kazibina, haka mutanen Nuhu suka faɗa ko? Saboda haka dama ake faɗa. To shikenan sai ya ce to fa asqit alaina kisfan minas sama'i ko? To abin da muke so da kai yanzu, in ka ga dama yanko mana wani yanki daga sama na azaba, in kunta minas sadiqin, in har kai ka zama mai gaskiya ne cikin abin da yake faɗa. Qala rabbi a'lamu bima ta'malun. Shi to ai Ubangiji na da ya san abin da kuke aikatawa. Fa kazzabuhu, ƙarshe me suka yi? Sun karyata shi. Fa akhadhahum azabu yawmi zulla, sai azaba ta ranar irwa ta kama su. Shine wanda nake gaya mana daga cikin irin kalar azabar da Allah ya yi musu, ya halakar da su da inuwa. Zafi aka saki a gari, suka ji zafi ya ishe su, sai wani yana yawo sai ya shiga, sai girgije ya dan fito dan kaɗan, sai ya musu inuwa. Yana shiga daidai wannan girgijen sai ya ji inuwa, sai ya ji sanyi, ya ce kai jama'a ku zo ga sanyi, ai nan wajen da sanyi. Sai aka yi ta taruwa, aka yi ta taruwa. To sannan shine sai ya zo sai ya haɗe su baki ɗaya ya gama su. In ka lura zaka ga a nan ya yi magana akan da asaiha ya halakar da su. Al-A'raf ya yi magana akan da arrajfa ya halakar da su. A cikin Ash-Shu'ara ya yi magana akan da azabu yawmi dhulla ya halakar da su. To dukkaninsu kowane akwai dalilin da yasa aka faɗi wannan maganar. Ina ga in mun kai kissar za mu dawo mu faɗi dalilan da yasa a Al-A'raf aka ce rajfa, a nan aka ce as-saiha, a Shu'ara aka ce azabu yawmi dhulla. Na'am.
بقية الله خير لكم إن كنتم تعلمون.
Baqiyatullahi, abunda Allah zai bari gare ku, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Wa ma ana alaikum bi Hafiz, ya ce amma ni fa bazan kiyaye ku ba, bazan tare ku daga abin da Allah Ubangiji ya zartar a gare ku ba. Wannan baqiyatullahi ɗin nan malamai sun fasara shi da abubuwa da yawa. Wasu sun ce baqiyatullahi abunda Allah ya bari gare ku na samun riba a kasuwancinku shine baqiyatullahi. Wasu suka ce baqiyatullahi a rahamar da Allah ya yi a gare ku, wanda ya ba ku ci, ya ba ku sha, ya ba ku sutura, yana ba ku rayuwa, yana kula da ku duka baki ɗaya, wannan shi ma shine baqiyatullahi. Wani kauli aka ce baqiyatullahi rahamar Allah. Wani kauli aka ce baqiyatullahi arzikin Allah.
Aka ce baqiyatullahi albarkar Allah, wannan duka baki ɗaya yana daga cikin abubuwa, wato koma dai menene Allah yana tuna musu ni'imar da Allah ya gare shi, wanda iya wannan arzikin na halaliya kadai khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Yace amma ni kuma fa wa ma ana alaikum bi Hafiz, ba zan zama mai dakun ku mai kiyaye ku ba daga azabar Allah in ta shafe ku sakamakon sabawa umarnin Allah. Na'am, sai suka ce me?
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. A wannan aya Allah yana cewa qalu, sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka, yanzu sallolin da muke ga kana yawan yi ɗin nan su ne ta Amurka suke umartar ka an natruka, mu rabu da ma ya abudu aba'una, abinda iyayenmu suke bauta, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko su suke umartar ka da kar mu aikata abinda muka ga dama a cikin dukiyarmu. Innaka la'antal halimur rashid, lalle hakika kai mutum ne mai jimiri da haƙuri, ar-rashid kuma shiryayye. An ce wai gatse ne suka masa nan. Abinda suka ce masa kenan. To a nan kamar yadda nake gaya mana cikin abubuwan da mutanen da Ludus, mutanen Madiyan suka zo da shi, mutanen Shu'aibu, na farko kaga sun ki Allah, sun karyata manzan Allah, sannan kuma suna tauye ma'auni ko na sikeli ko na tiya, duk suna tauyewa. Sannan daga cikin abin da ake yi aka ce suna lalata dukiyar mutane. Shi Allah ya ce wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, dukiya kuɗi na dinari ko na dirhami sai su daddatsa shi daga inda ya yanke ya gutsire, kaga ko ya balle, to yanzu ya zama ba kuɗi ba amma ya zama kadara. Sai a tattara shi, sai a haɗa shi, sai a riƙa auna shi a kamar yadda ake auna tiya ko kamar yadda ake yin awu na sikeli, sai a tara shi a dunkule shi a waje ɗaya sai ya zama kayan nauyi. Amma ana yin haka ne don a lalata wannan kuɗin na Allah. Wannan abun bai yi kama da wasu abubuwa ba ko da suke faruwa a nan? Ka ji Alkur'ani ko? A lalata kuɗin, a gugutsire shi, a bashi a tsakaninku. To shine wannan wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, cikin irin abubuwan da suke yi kenan. To Allah Ubangiji da yana kallo. To shine sai a nan wajen sai suka ce masa to ya kai Shu'aibu, a salawatuka, haka mafi yawa aka karanta shi da shi. Amma a Shatibi yana gaya mana a cikin suratu Tauba, yana cewa wa min tahti hal makki yajurru wa zada min salataka wahid warfa'i ta shadhan ala wa wahid lahum fi huda waftahi ta. Ya zo wajen wa adalahum jannatin tajri tahta hal anharu, sai ce wa min tahtiha, wannan tahtiha ɗin nan shi yasa wasu suka ce wa fi tahtaha, a wajen tahtaha al-makki Ibnu Kathir shi wannan ya jirru yana cewa min tahtiha saboda waza da min ya ƙara min, shi wannan wa adalahum jannatin tajri tahtaha ɗin nan shi yana ƙarawa da min, waza da min sai ƙara min din, sai to sai bar wannan sai ce salataka wahid wajen inna salataka sakanun lahum aw inna salawatika sakanun lahum. To shine sai ce salataka ɗin nan wahid, kai masa tauhidi ka bai da shi guda ɗaya, ka ce salataka ba salawatika ba. Waftahi ta sai kai wata fataha ka ce inna salataka shadhan ala shinun ɗin nan zunnaqi shinun lil kisa'i wa hamza, da kisa'i da hamzatu su ne suke cewa salataka shadhan ala. Sai kuma Hafsu a masu riwaya daga Asim shine ainun din ala din. To sai ce wa wahid lahum, sannan waɗannan mutanen ukun nan Kai masa tauhidi fi huda, a cikin huda shine nan inda yanzu alaran mai ja, shine inna salawatika sakanun lahum a can wajen, da kuma asalawatuka. To in suka zo sai qalu ya Shu'aibu asalatuka, haka za ku gani yanzu a musafinku, asalatuka wa wahid lahum, kai masa guda ɗaya ɗin nan ma shi ma fi huda a suratu hudin, haka ake yin sa. To shine hukuncin sa a nan wajen kenan. Asalatuka yanzu sallarka da kake yi, ko a salawatuka yawan sallolinka. An ce sayyidina Shu'aibu alaihi salam mutum ne mai yawan sallah. Sallah tana daga cikin abubuwan da Allah ya aiko annabawa da su da yawa. Mafi yawa zaka ji suna magana akan sallah, zaka ji suna magana akan sallah. Sayyidina Nuhu alaihi, sayyidina Musa alaihi salam, ai har Allah Ubangiji yake gaya masa ai cewa wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala. Haka Allah ya faɗa. Kuma yadda yana ba mu labarin Annabi Isma'il ma sai ke cewa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zaka wa kana inda rabbihi mardiya. To yanzu ga Shu'aibu ma Allah Ubangiji ya faɗa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a Isra'i da Mi'raji da ya wuce ta kabarin Annabi Musa alaihi salam, ya ce na bi ta kabarin Musa na gama yana ta sallah a cikin kabarin, saboda sallah suna santa. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wannan maganar da Alqur'ani ya faɗa akan ta yana nuni akan cewa kowane annabi ma yana yin ta, saboda ai tana yin hani akan alfasha da abun ki. Su ko annabawa ai kaga abun nisatarwa ne daga waɗannan ababe guda biyu. Dan haka mutum ne mai yawaita sallah. Sai suka ce au, to yanzu Shu'aibu a salawatuka, yanzu sallolin naka ne suka riƙa umartarka akan mu daina bin uyayen gijin da uwayenmu masu suke bi, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, koko su waɗannan sallolin naka dai su ne suke umartar ka na ka sa mu mu daina aikata abin da muka ga dama a dukiyarmu. Ina ce dukiyarmu ce, ina ruwanka in mun tauye, ina ruwanka in mun ɓaɓɓalla su, ina ruwanka in mun yi kaza, duk ina ruwanka, ai tamu ce. Ko kuwa wannan a salawatuka an ce wai karatunka, yawan karatun da kake yi kullum za su ji shi yana ta karatu, yana ta karatu, yana ta zikiri, yana ta ambatan sunan Allah. Wannan karatun da yake yi, ko wannan karatun naka da muke ji kana ta yin wannan gunguni gungunin nan naka, ko su ne suka sa ka kana kake ce kake zuwa kana ce mana mu daina bautar abin da muka gada muna bautansa tun kafin iyayenmu, iyayenmu ma shi suke bauta. So sai suka ce innaka, ai ko da yake ai kai dama la'antal halimur rashid, wallahi mutum ne mai jimiri kuma mutum ne shiryayye. To a nan aka ce wai sun margatse ne, sun ce a ai su ko su Shu'aibu ai ku manyan mutane ne, ai ga haƙuri ga jimiri ga shiryayyun mutane wanda ba kwa yin abun da ba shi da kyau irin wannan abun. Ka san ana yi muku haka. Akwai mutumin da idan ya ganka zaka ji Allah shiga fata malam, ba da ka kalla zaka ga body language ɗinsa ya nuna babu wannan maganar a zuciyarsa. Haka ne, amma kawai zai nuna maka haka. To irin wannan duk yan uwan mutanen Shu'aibu ne. Haka ne, irin wannan gatsan ne aka yi wa ɗan wuta da aka ce masa zuq innaka antal azizul karim, ai kai mabuwayi ne ko babban mutum ko, to kwankwadi wutar kwankwada, to irin wannan azabar aka masa, a wannan gatsan irinsa suka yi masa. Ko kuwa ai kai a wajen zuciyarka, a riyawarka, a kudirinka, kai mutum ne mai haƙuri, kai ne kadai shiryayye, mu duk mutanen banza ne. To a tafi a hakan, amma dai yanzu baka isa ka hana mu abin da za mu yi ba. Innaka la'antal halimur rashid. Na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Na'am. To kaga waɗannan mutane bayan sun yi masa wannan gatse, Annabi Shu'aibu salo na dukkanin manzannin Allah, na dukkanin annabawan Allah, bai maida musu, bai biye musu ba. Qala sai ce musu ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi Wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. A wannan aya Allah yana cewa wa ya qaumi, ya ku qala ya qaumi ara'aytum, sai ce ya ku mutane na, ara'aytum, yanzu ya kuka gani, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na zama ina kan hujja daga Ubangiji na. Mun yi magana kan bayyina ɗin nan, hujja, dalili, gaskiya, mu'jiza. Kuma ana karawa a ta Shu'aibu da cewa annabta, saboda ba a ce wa atani minhu rahmatan ba, ba a ce wa atani rahmatan min indihi ba, shi a nan ba a ce ba. In kuntu ala bayyinatin min rabbi, sai ce wa razaqani minhu, kuma Allah ya arzuta ni da shi daga wajensa, rizqan hasanan, arziki wanda yake mai kyau. Arziki mai kyau ɗin nan an fasara shi da abubuwa kamar haka. Wasu suka ce rizqan hasanan, dukiya mai kyau, an ce ma'abucin dukiya ne, saboda maganar da muka faɗa a jiya na hadisin nan da muka jawo na Abu Huraira, wanda a ƙarashensa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma ba'atha Allahu nabiyyan ba'da Lutin illa kana fi tharwatin min qaumihi. To in haka ne, wa razaqani minhu rizqan hasana, mun gani tun daga kan Shu'aibu ya ce to Allah ya arzuta ni da arziki mai yawa, ba na neman komai a wajen ku. Ko kuwa arzikin nan ilimi shine arzikin rizqan hasana, ko ko arziki mai kyau shine lafiya ta jiki, ko ko arziki mai kyau annabta, ko ko arziki mai kyau shine hankali da imani da Allah ya bani, ko ko arziki mai kyau ɗin nan yana nufin duk waɗannan abubuwan da aka faɗa. Ya ba shi annabtar, ya ba shi wadatar, ya ba shi lafiyar, ya ba shi imanin, ya ba shi kuma a hankali na ɗaukan, na iya jimiri, na tahammul, na haƙuri da jimiri da su duka baki dai. Waɗannan an fasara shi da cewa shine rizkan hasanan ɗin nan, arziki mai kyau. An ce yana da dukiya, saboda in ka lura a bisa ga kissar da ake bayarwa na lokacin da Annabi Musa, ga waɗanda suka ce wannan wa abuna shekun kabirun ɗin, an ce shi Annabi Shu'aibu ne, duk da shi nassin Alkur'ani bai faɗi cewa Shu'aibu ba ne. Qala ta'ala nasqiya ta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir, haka aka ce. To wasu sun ce Shu'aibu ne. To in Shu'aibun ne, a bisa ga haka a kissar ya yi magana ya ce inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an tajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. An ce a wannan lokacin ya ce to zan ɗauki jingarka kai mun kiwo na shekara 8, in ka cike 10 daga wajenka ne, bana so na tsananta ba. An tambayi Ibnu Abbas wace yayi goman yayi ko takwas, ya ce mafi cika ɗin, kaga goman kenan. Ayyul ajlaini kaza Musa, ya ce atammuhuma, mafi cikar. To aka ce sai ya ce masa abin da zan biya ka da shi wannan kiwon shine sadakinka na wannan matar. Sai da ya shekara wannan shekaru 8 ɗin Musa alaihi salam yana wannan kiwon, ko shekara 10. To aka ce cikin abin da suka yi magana aka wannan duk kisoshi da za ku yi ta ganin su a cikin littattafan tafsiri, ta fi kusanci da Isra'iliya. Aka ce sai aka ce masa bana idan suka haifi 'ya'ya maza, 'ya'yan din naka ne. Wannan shekarar da sai suka haifi maza. Ya ce shekara mai zuwa, ya ce idan suka haifi 'ya'ya mata, to duk naka ne 'ya'yan. Duk inda sun haifu, to duk 'ya'ya matan da aka haifa to naka ne. Sai shekarar duk sai suka haifi 'ya'ya mata. Aka ce wannan shekarar kuma idan suka haifi a tagwaye, to za a baka ɗaya a ciki. Wannan shekarar da sai suka haifi tagwaye. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, har ya tara garke shi ma Musa alaihi salam daga wannan sakamakon wannan zaman da aka yi. Sai dai duka ba ci gajiyar wannan abun ba, saboda an tafi tare da matar daga can wajen an hango wuta da niyyar za a tambayi labarin hanya ko a ɗebo wutar a zo a ji ɗumi. Wannan wutar da aka hango aka ce masa inni ana Allahu rabbul alamin wa ana, sai kuma sabon aiki kuma daga nan shikenan, sai kuma a koma wajen Fir'auna shikenan. Ita ba a ƙara ma jin labarin ta ba matar. Eh, akwai ruwayan da aka ce wai sun ce sun haɗe A bayan ya je ya gamo da Fir'auna, an tsallako an ƙetaro ruwa, su Fir'auna sun mutu. To ya zo an sake haɗuwa, da ta gaji da zama ta koma wajen can garinsu. Wallahu ta'ala alam. Amma ni Alqur'ani shi daga nan ya bai faɗa ba. Shikenan. To saboda haka wannan yana nuna cewa in har wannan kissar ta zama hakan din take, kamar yadda na gaya mana Isra'iliya ce, to in ta zama kamar hakan din take kenan tana nuna cewa Annabi Shu'aibu mutum ne mai dukiya. Saboda haka Allah ya ce wa razaqani minhu rizqan hasana, ya arzuta ni da arziki mai kyau a wajensa, rizqan arziki mayalwaci ya na halaliya. Wa ma uridu an ukhalifakum, ba na so, ba na nufin an ukhalifakum in saba muku ila ma anhakum anhu, zuwa ga abin da zan hane ku gare shi. Wato ba na so ya zamanto na hana ku abu ni kuma na riƙa yin wannan abu. Saboda haka ni ba zan biye muku ba cikin abin da kuke yi a kai, ko ma me za ku ce mun. In uridu, ba wani abu nake nufi ba, in da ma'anan ma ne, ba wani abu ba nake nufi illal islaha, sai gyara abin da kuke yi na ta'adi ku daina, mastata'tu, gwargwadon iko na. Wannan ma din masdariya ce, shi yasa ake cewa kamar ka ce istita'ati, gwargwadon iyawata wa juhudi da ƙoƙari na da dagewata, iyakaci yasa wannan ma din, to ita wannan masdariya ce. Mastatat, matsawar ina da ikon da zan yi haka, to abin da kawai zan iya yi kenan. Wa ma tawfiqi, dace na in na yi abin da yake dace yayi kyau, an ga abin yayi daidai, to wannan ba wani abu, ba wani ya datar da ni zuwa ga haka ba, dace na ba wajen kowa yake ba illa billah, sai da Allah. Alaihi tawakkaltu, akan sa na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi ne zan koma, ko zuwa gare shi ne nake komawa, nake miƙar da dukkanin al'amurra na zuwa gare shi. Na'am.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما نعم.
Mislu.
أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Kaga mutanen Lutu ko sun sake shigowa nan wajen ba. To ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kada sabawa da kuke yi gare ni. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi, kar sabawar da kuke yi gare ni, kun yi nan na yi nan, ko na yi nan kun yi can, fanɗarewar da kuke mun, wannan saɓani din shine shiqaq. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'thu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Saboda haka in kun ji sauran saɓani, kar sabanin da yake faruwa tsakanina da ku, kar wannan saba mun da kuke yi mun da kauce mun magana da nake yi, in yi magana ku kauce mata, kar wannan abun la yajri mannakum, kar ya tunzura ku, ya sa ku zama kun yi abun da zai zama irin abun da ya shafi waɗannan mutanen ya shafe ku. Yajri mannakum ɗin nan, shi yasa aka ji Allah ya ce wala yajri mannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Akwai wala yajri mannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka nan wajen la yajri mannakum shiqaqi, kada ya zamanto wannan saba mun da kuke yi da musu da ni da gardama da ni da kaucewa hanyata da kin tatawa ya tunzura ku har ku je ku aikata wani abu, an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, yan kar ya zama irin abun da ya shafi mithlu din shine fa'ilin, shi yasa ya zama madmumi ya zama marfu'i, dan ya zamanto mithlu irin abun da ma asaba qauma nuhin, abun da ya shafi mutanen Nuhu ya shafe ku. Me mutanen Nuhu suka yi ba boyayye ba ne, sun ki Allah, sun karyata Nuhu, sun ce ba za su ƙyale iyayen gijinsu ba, gumakansu ba. La tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wala tazidi zalimina illa dalala. Waɗannan shine abin da mutanen Nuhu suka yi. Mutanen Hudu su ma mun ji abin da suka yi. Mutanen Salihu su ma mun ji abin da suka yi. To kar ku bari saba mun ya tunzura ku, ku je ku aikata irin abin da mutanen Nuhu suka yi, ko mutanen Hudu ko mutanen Salihu, kuma abin da ya shafe su ya shafe ku. Irin abin da ya shafi ma asaba qauma nuhin, mutanen Nuhu.
Ko mutanen Salihu. Wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, kuma mutanen Lutu ma ai ba nesa suke da ku ba. An ce a nan bi ba'idin ɗin nan, abin da yasa ya ce bi ba'idin ɗin nan a gurin su yake nufi. Kamar ka ce wa ma makanu qaumi lutin minkum bi ba'idin. Saboda haka da ba dan haka ba, da in ya ɗauki a qaumu din da ma'ananta inda da ita ake nufi, da sai a ce bi ba'idatin. Mutanen Lutu da ya zama ai ba su zama a ce bi ba'idin ko a ce bi ba'ida. A wanda aka ce bi ba'idin sai suka ce a'a, ai ana nuni zuwa gurinsu ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba wato kenan in haka ne mutanen Lutu da mutanen Shu'aibu wajen da suke babu nisa na tafiya, masafa din ba nisa tsakaninsu. Ko kuwa a'a, ai mutanen Ludu a zamanin mutanen Ludu bai yi nisa da ku ba, ba wani dadewa aka yi ba da halakar da su. Saboda haka kuna jin labarin abubuwan da ya faru gare su, wanda in wa'astuwa ne ya kamata ku wa'astu da wannan abun. Bai kamata a ce kuma kun yi sabo ba ko kun saba mun ba har abun ya ja ku ya faru gare ku da abun da ba a daɗe da halakar da waɗansu mutane ba wanda suka yi irin wannan, kuma ku sake maimaitawa. Wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, wa ma qaumu lutin, mutanen Lutu fa ma bi ba'idin minkum, ba suna nesa da ku ba ne. In garin ne garin su ba nisa da naku, in zamanin ne zamanin su ba nisa da naku. Wato dai abin da ake nufi ku wa'astu da mutanen Lutu. Wastaghfiru rabbakum.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi, shi Ubangiji na, rahimun, wallahi mai tausayi ne, mai jin kai ne, wadudun, kuma mai yawan soyayya ne ga bayinsa. To kaga wannan har yanzu dai istighfari da tuba ɗin nan zuwa gare shi, tun daga zamanin Annabi Nuhu muke maganar istighfari har ya zuwa yanzu. Haka fa Allah subhanahu wataala yake magana akai. Don haka jama'a, wannan kullum wannan abun ya kamata mu ɗauka cewa darasinmu na Ramadan ɗin nan na bana yawaita istighfari. Ko ba koya mana komai ba sai tunatar da mu akan yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah. To ya kamata a ce wannan kadai ya zama darasinmu na wannan shekarar duka. Saboda duk kisa da aka je kowane annabi abin da yake cewa kenan. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi, shi Ubangiji na, rahimun, mai jin kai ne, wadudun, kuma mai tausayi ne. Na'am.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. A wannan aya Allah yana cewa qalu, sai suka ce, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu fa ba ma fahimtar maganar nan taka mafi yawanta, abinda kake faɗa ma mu duk ba ma ganewa. Saboda ya ce ayi bautar Allah shi kadai. Wa inna lanaraka, kuma mu wallahi muna ganin ka kai a cikin mu, fina da'ifan, mai rauni ne a cikin mu. To an ce nan raunin na meye? Dan me yasa suka ce mar mai rauni? Walaula rahaduka, da ba dan jama'ar ka ba, larajamnaka, da mun jefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, amma fa kai ka sani ba za ka gagare mu ba, ba wani buwayayye ba ne ko gagararre ko kuma wani wanda muke ganin girmansa. Dan an ce azizun alaihi yana nufin gagararre a gare shi, ko kuma mabuwayi a gare shi, ko mai girma a gare shi, yana ganin kimarsa. To duk ba ma ganin wannan taka. Haka Allah Ubangiji yake faɗa a haka akan haka. Wa ma anta alaina bi aziz. Aha.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Qala ya qaumi, sai ce musu, ya ku mutane na, arhadiya, yanzu jama'a ta, a'azzu alaikum, ita ce tafi girma da buwaya a gare ku, minallahi, daga Allah. Mutanen nawa, okay, to yanzu mutanen nawa da su kuke gani A matsayin kima ba Allah wanda ya halice mu ba. Wattakatumu, shi ko Allah din kun riƙe shi wara'akum, a bayan ku, zihiriyan, abun bari a can baya, kamar ba ku damu da shi ba. Inna rabbi bima ta'maluna muhit. To fa Ubangiji na fa mai kewayewa ne da sanin abun da kuke aikatawa. To wa inna lanaraka fina da'ifa, aka ce raunin na jama'a ne ake magana, wato jama'ar tasa din shi kadai ne mai imani a ciki, shi kadai ne mai imani. Saboda haka shi kadai ne yake kira zuwa ga Allah. Jama'a yana da dangi, yana da iyali, yana da mutanen gidansu, family dinsu, amma su ba su zama masu imani ba. Ko kuwa raunin da ake magana a kai, wanda waɗansu malamai sun ce ya yi kuka saboda tsoron Allah har idanuwansa sun makance. To a lokacin da yake wannan kiran yana hali na makaho, yayin da wasu malamai suka ce sam ba taɓa aiko annabi makaho ba. Babu wani annabin da ake aikowa ya zama akwai wata naƙasa a jikin shi a lokacin da yake da'awa, da yake kira, saboda baya so a riƙa sukansa da wani abu. Amma in daga baya ya samu wannan abun ba laifi. Wasu suka ce ko daga bayan ma babu. Don haka akwai malamai da yawa wanda suka ce ba su yadda a ce Shu'aibu ya makance ba, babu wannan, ba wani annabin da ya samu wannan tawaya ta jiki a ce ai annabin nan ne maka wannan, ko ai wannan gurgun nan ne aka aiko annabi. A bayan haka ba dan babu alkhairi a jikin makaho ba, ba dan babu alkhairi a jikin gurgu ba, amma wanda aka aiko da'awa ana buƙatar ya zama mai cikakken hankali, mai cikakkiyar halitta, ƙaƙƙarfa, in gudu ya kama ya yi gudu, in dambe ya kama a yi dambe, in kokowa ta kama a yi kokowa, in an jefo ya zame, in an harbo ya kauce. Haka ake so, ba wanda ba zai iya yin wannan ba, saboda da'awa din zai yi muƙawama ne akai. Ba jiya nake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi mar shiri ya fita zai je Makka, ya tafi da niyya biyu, in fada ya kama ai fada dan ya tafi da niyyar fada, idan sulhu ya kama ai sulhu, dama shine shugaban masu sulhu. To shikenan. To saboda haka haka annabi ake aiko su. Saboda haka wannan riwaya koko fasaran da waɗanda suka ji ma'anan cewa ma'anansa da'ifan mai rauni na makanta, an ce ita kan wannan ba'idiya ce, a nisanta ta aje ta a gefe. Amma yanzu raunin da ake magana a kai rauni ne na mutanen da yana cikin mutane 'yan kaɗan, bashi da mataimaka. Saboda haka tunda baka da mataimaka kai mai rauni ne. Walaula rahaduka, da ba dan jama'ar ka mutanen gidanku ba, larajamnaka, da mun jefe ka, wa ma anta alaina bi aziz, amma ka san dai ba za ka gagare mu ba ko? Saboda haka in a hakan duk da mutanen naka in muna so ba gagarar mu za ka yi ba. Kala sai ce ya kaumi, ya ku mutane na, arhadiya yanzu jama'ar tawa ita ce tafi muku girma da kima fiye da Allah, shi kuma Allah kun mai da shi ba komai ba, kun mai da shi can baya. To fa shi Allah ɗin nan da kuka mayar baya, bima ta'maluna muhit, shine Ubangiji na kuma mai kewayewa ne da dukkanin abunda kuke aikatawa, ya san abin da kuke aikatawa kuma zai muku sakayya a cikin wannan abun. A lokacin ya to insha Allah gobe idan muka zo za mu karasa wannan kissar. Sannan kar a manta akwai maganganun da muka yi magana akai cewa a al'arafi an ce rajfa aka kashe su da ita, a Hudu an ce saiha aka kashe su da ita, a Shu'ara'i an ce azabu yawmi zulla, da kuma dalilan da yasa aka samu bambanci na waɗannan abubuwa ɗin guda uku insha Allah ta'ala. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ma sha Allah la quwwata illa billah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.